Jiya ta same ni akan maganan aurenku cewa ta amince. Shi isa na ce bari in kira ka in ji. Kana nan akan bakanka ne ko ka janye?
To, mama ba na ƙi take ba, amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Mama, bayan da na zo kwanaki ne maganan auren Zainab a nan, sai na koma sai na ga kamar na yi azarbaɓi saboda da na zauna da nazari sai na ga cewa ba ni da muhalli. To, akwai wani fili da abokina ya tallata mun a nan hayin Aljanna Amare. Kuma mama filin ba wani fili ba ne mai girma, kwata ne. Shi ne nake ta ƙoƙarin da haɗa kuɗin ga na saya.
Hakan ma ba laifi ba ne. Allah ya ba da sa'an biya kuma Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin, amin mama. Sai kuma abu na biyu mama. To, kin ga mama, kasuwanci na yanzu na fara shi. Bai yi ƙwari ba. Kuma kin ga auren Zainab sai an shirya saboda ita tana son mutum ne mai hali. Don haka ina tunanin mama zan mai da hankali a sayan filin na gina shi. To kafin lokacin nan sana'a kuma ta yi ƙwari, to duk abin da za a yi kuma sai a yi a wannan lokacin.
To, Tukur, ba na ƙi ta taka ba. Wannan tunanin da kai shi ma mai kyau ne. Babu komai, ka zo ka samu ɗaki ɗaya ka gyara ku zauna a ciki har Allah ya hore maka naka.
Amma mama yana ganin kamar haka akwai takura gaskiya.
Babu komai, ka zo ka samu ɗaki ɗaya ka gyara ku zauna a ciki har Allah ya hore maka kuɗin biyan wancan.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Nadia, ni na lura da wani abu tun da kika zo. Ban ji kin kira iyayenki ba, iyayenki ba su kira ki ba. Ba ku yi waya ba.
Mun yi waya da mom lokacin da na je gurin Salma.
To shi mahaifinki ba? Ya kira ki ko kin kira shi?
Bai kira ni ba. Saboda mun samu matsala da su tun kafin in zo nan. Dan dukansu babu wanda yake so in zo, ba sa so in samu wata alaƙa ta Salma gaba ɗaya, ba sa so in haɗu da ita. Dan da ƙyar ma suka bari na zo sai da Junior ya fahimtar da su cewa zai zo da ni kuma ya koma da ni.
Ca! Ta ji wani kuskure. To ana haka? Ta ya za su hana ki mu'amala da yaki? Eh? Ai ba zai yiwu ba. Sun taɓa ganin inda aka raba ɗa da mahaifi? Su waye hana su su soki ko su yi mu'amala da ke? Sai su? To wannan ba daidai ba ne. Sun yi kuskure, an yi kuskure a wannan. Amma duk da haka ke ki kira su. Saboda ba abin da zai canza su daga iyayenki. Iyayenka iyayenka ne. Kin ji ko?
To.
Saboda haka ke ki rinka kiransu.
To, zan kira shi.
Yawa. A'a, Prof ka fito? Fita za ka yi?
Ya sosai kuwa.
Prof, ina za ka haka?
Nadiya, Nadiya sarki rigima. Za ni makaranta ne dan short meeting.
Ok, to shirya in bi ka. Kaga kwata-kwata ba mu je ko ina ba kuma na gaji da zama gashi ban je gurin Salma ba na zama bored.
To ai shikenan ba komai. Shirya mu sai mu tafi.
To ni ma bari ka gani.
Na za ki?
A'a. Ya zan baza kaɗaɗɗiya wannan yarinya ta bin mun miji.
Oh.
Dan tsohon mijina ina lallaba abina.
Mama, baki gaya min yadda kuka yi da Tukur ba.
Zainab, me zan gaya miki? Tunda Tukur ɗin ya ce ya fasa aurenki, kin ga ba abin da zan ce miki.
Kin ga kuma tunda ina matsayin gwaggwansa, ai bai zai dace in tilasta shi in ce sai ya aure ki ba.
Yanzu mama, dan Allah babu abin da za ki iya yi a kai? Wallahi ina cikin damuwa. Ni karan kaina na zauna na yi tunani, gwanda na yi auren na rufa wa kaina asiri.
To, tunda Zainab kina son auren, me zai hana a cikin manemanki ki nemi wani daga ciki ki aura?
A'a mama, ni dai dan Allah ki masa magana, ki ba su haƙuri.
Kamar yaya in ba shi haƙuri? Ni na ci mutuncin shi da zan ba shi haƙuri? Zainab, abin da muke ta nusantar da ke kenan da ni da 'yar uwanki, kika ki sauraron mu, ki san inda rana za ta faɗi ba, gashi kuma. Allah ya kyauta.
Ah, Nadia. Ina kuma za ki da tsakar rana haka, rana gal? Haba Nadia. Anya. Anya Nadia, wannan zarya da kike yi gidan su Aliyu bai yawa ba? Wannan zarya yayi yawa. A ce kai baka da aiki 24 hours sai kina gidan mutane? Da gidanki na yanzu ba gidanki bane.
Hajiya, I can't help it. Ta yaya zan daina zuwa ganin Salma tunda su ba za su kawo ta inda nake ba?
A'a Nadia, ba iya Salma kaɗai zaki je gani ba, har da Aliyu. Haba Nadia, abin da kakanki ya faɗa ya fi mu gaskiya. Darajar ki ake duba da kima ki kar ta zube. Ki ƴa mace ce. A ce ki rinƙa musu zarya a gida saboda yaki? Ai sai su gaji. Yau da gobe, yau da gobe, ai gundura su zaki. Kawai ki watsar da mutuncinki, ki rinƙa musu zarya a gida, ke kenan kin tare musu a gida, kuma in kin tafi mamaki shiga ki fito ba, sai ki share ki zaman ki.
To Hajiya, ta yaya zan yaƙi da zuciyata a wurin Aliyu bayan idan har ban je inda yake ba shi ba zai zo inda nake ba?
Ni ban hana ki zuwa ba, amma ai zuwan yayi yawa. Yayi yawa Nadiya, ki wa kanki faɗa. Sannan in kika tafi fa tun safe sai tsakar dare kike dawowa. Ai ya kamata ki duba ki gyara abu. Ki gyara. Yaya za ki ji yau idan a ce ke ce a matsayin matarsa a gidansa a wata ke ake miki wannan santirin saboda kina da ƴa? In kika je tun safe sai tsakar dare. Wace mace ce za ta ɗauki wannan? Babu wannan shashashan. Ke ma saboda zaman can kun sangarta dukkin lalace duk biki san wani abubuwan ba. Yanzu ko indai anan zaki zauna, rayuwa zaki sake sabuwa ba irin ta da ba.
Amma wa alaikum assalam.
Mama, kawo in hura miki wutan.
Zainab, ke da kika ce kin manta yadda ake hura wutan itace, ballantana gawayi.
Mama kenan. Kawo in hura miki. Idan na gama ma zan share miki gidan duka.
Ai, gawayin ma yana da ɗan sai hayaƙi ina jijiƙa gawayin ya jiƙe.
Yana da sanyi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Ina kwana ya Tukur?
Lafiya kalau. Maman tana ciki ne?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
To mama, shikenan mama.
La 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 la, la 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 la, la la.
Yaya Tukur.
Na'am.
Baka kawo kayan wankin naka ba.
Zan kawo miki, ina zuwa.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba, ita duniya kyalkyali.
Gashi nan saura kuma ki min jiga-jiga.
Haba yaya Tukur, ta yaya za a yi kuma ne maka jiƙa-jiƙa?
A na san halinki ne ai.
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam.
Ina mama?
Mama ta je suna bakin layi, amma ba jima za ta yi ba za ta dawo.
Anti Zainab, wankau kika fara ne?
A'a, kayan yaya Tukur ne nake wanke masa.
Yaya Tukur? Lallai kam na yadda da zancen da mama take gaya mu. Yanzu Yaya Tukur shi kaɗai ne yake iya juya ki.
Me kike nufi kenan?
Lallai. To ai ni gani ne ko mama ba kya yi wa wanki, barantana wani.
Ki ce dai ba zuwa ganin mama kika zo ki ba, kin zo ki munafunci.
Munafunci kuma? Ni ba munafunci na zo yi ba. Na zo yi miki Allah sanya alkhairi ne akan abin da mama ta ce mu. Ashe ya Tukur ya kawo kuɗi, yanzu rana kawai za a sa?
Haka ne.
To Allah ya sanya alkhairi.
Ki wuce ciki, ina zuwa.
Hello? Daddy, kai ma tun da na zo baka kira ni ba. Na ga alama har yanzu kai ma fushi kake yi da ni ko?
No, my daughter. Ba fushi nake yi da ke ba. Kawai dai, you know I'm busy ne and I believe you know the kind of commitment that I have over here, ko?
Yes, I know.
Okay, good. Good. So there is no problem. Okay? Ke kin sani I always tell you, baby, that I will never force you ki yi abin da ba kya so. If you choose Aliyu over Junior, well, that's your call, that's your decision, that's your choice. And you know I respect that. So kada ki damu. Kullum na sake gaya miki, ba zan forcing ɗinki ki abin da ba kya so ba.
Thank you, Dad.
That's my little angel. To, so how are you over there? Ina fatan dai babu wanda yake bata miki rai ko? That's my baby.
Yes, I'm good.
Okay, great.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine.
Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janun Farmasir Gobir saman Bene.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan ɗayyiban wa amalan mutaqabbala. Sadaqallahu alazim. Allahu akbar fara ki faɗa. A'a.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Baby, ya. Me kike yi? Karatu kuke? Me ake koya miki?
Faɗa mata.
Ce mata Allahumma, ki ce azkar ake koya min. Ba ki faɗa ba?
'Yan maganan ba sa nan ne gabaki ɗaya, na ga mood ɗinta ya canza.
Yanzu tashi daga bacci ai.
Okay, yayi kyau. Sorry, ba mu gaisa ba. Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Ta ce bari na zo na yi joining ɗinku, can I?
Lafiya lau. Why not?
A'a. Oya, a karanta da ni. In an faɗa ki faɗa da kyau ni ma saboda in ji ki koya min anjima. Okay.
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. To, sadaqallahu alazim, ki ce Allahu akbar. Malamin Islamiyyar ku ya faɗa ko?
Iye.
Na yau dai kin iya. To, sai mu dawo ɗayan addu'a. Wanne za mu yi a ciki? Hmm? Addu'an yara? To, a'udhu bi kalimatillahi tamat. Wallahi bacci ta tashi, bata jin yin addu'a yau. Bata jin yin karatu.
Baki ɗayanta ma na ga shi so moody sannu.
Ta tashi bacci ne ai. Gobe fa za ki je Islamiyya. Kin ji ai?
Lallai ma kuwa.
Eh? Kina ji na?
Mu gani. Me faru? Hmm?
Wai kin gaishe da muminki ma?
Mun gaisa? To mu gaisa.
To gaishe ta. Gaishe ta. Ki ce ina yini momi. Ba za ta yau ba ta jin magana.
Bawan Allah.
Barka da.
Barka dai. Na gajiya.
Ya aiki?
Da Allah na tambaye gidan Alhaji Badamasi, ka san gidan?
Ba gajiya. Eh to gaskiya ni dai baƙo ne a unguwar nan.
To.
So amma yau ga wani mai shagon nan.
Kai.
Tunda shi mazaunin unguwar ne, ba mamaki ko ya san gidan.
Okay, eh.
Yauwa.
To nagode, to nagode ko nagode kware nagode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wala.
La kai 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 kai. Wa nike gani haka? Idi wuruzu.
Tabi. Turka shi.
An na uba.
Ƙugiya uwar nema, ƙugiya uwar jaye-jaye. Kasuwa ci mai tsoron ki. Wato kai da inda kuɗi ke kana nan. Kai ke Tukur.
Ai abokina, billahi zama ɗaya zama waje ɗaya tsatsayin jiki fi.
Yaushe rabanka da Lagos?
Ina bari kawai ana sallah ba a cewa komai. Alquran.
Allah mutumina.
Billahi lazi ai ina ga mu zauna nan mu yi labari. Kai jama'a.
Anya ko Tukur, in ka ji gudu akwai labari. Anya ba takara kake ba?
A a a. Yadda ga ba.
Anya ba takara kake ba?
To ai wannan labarin ba dai zauna.
Mama,
Na'am, Zainab.
ina abincin yaya Tukur ne, ina so zan je na kai masa.
Zainab, ki fara cin naki tukunma. Na ga tun ɗazun kike kukan jin yunwa.
A'a mama, ki bari na je na kai masa. Na san yanzu haka yana shan yana jin yunwa. Kuma kin ga tun da safe da ya ci abinci bai sake cin wani ba. Kar ya jawo shi ya ce ban kai masa da wuri ba.
To, yana gindin murhu.
To, bari na je na dawo.
Sai ki je ki ɗauka. To.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wallahi kaga tun safe nake neman gidan Alhaji Badamasi a nan unguwar. Nan kuma area aka tunto mun, amma na ne tun safe nake yawo. Har yanzu ban ga gidan ba.
Okay, to Alhaji Badamasi mai injina.
Ah, alhamdulillah.
Ai in gaya maka Idi, idan zaka zagaye unguwar nan kana neman Alhaji Badamasi, Alhaji Badamasi ba za san shi ba.
Allah.
Wallahi in gaya maka. Ai an bi sanin shi da dan Mannau. Wallahi tallahi.
Dan Mannau.
Kware kuwa.
To, wannan wani irin suna dan Mannau?
Ni ma dai da na dawo haka ne ana faɗa masa. Amma gaskiya gidan ba a nan yake kusa ba. Bara idan muka gama sai ya raka ka.
Kai. Tukur, Tukur, Tukur. Wato ni ka san wani abu, tun da na zo na ganka nake mamaki. Inda na san halin mutumi na ba ka zama guri ɗaya. Kana nan, kana nan, kana nan. Ya aka ka zo har ka iya buɗe shagon nan gurin?
To ai kai dai ka bari, ka san cewa shi Allah ba inda baya aje mutum.
Eh.
Kuma in Allah ya zaman ka a wuri to dole ka zauna. Ai In gaya maka ne na dawo ma yanzu dama ina neman babban abokin ango, kuma wallahi an samu rana, kaga sai da ganka.
Tukur, Tukur. Tukur. Aure kuma?
A'a. Wallahi na gaya ba.
Allah mai canza mutane. Lalle na da kugiya ka zubar da makamanka. Yanzu kai da baka son kuɗi ko naira ɗaya ta fita, kai ne kake magana aure?
Ai in gaya maka. A'a.
Aure.
Wallahi ya halak ka ci mata da. Wallahi.
Tukur. Wannan wani ke gani kamar Zainab.
Ka san ta ne? Wa alaikum salam.
Ina wurin ku?
A lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya Tukur.
Na'am.
Dama abincin ka na kawo maka kar ya wuce.
Eh, kaman ko kin san ina jin yunwa. Allah.
To na tsaya kwa gama ci ne na je da kwano saboda na ga kaman kayi baƙo.
A'a, ai shiga daga ciki, in na gama zan shigo da shi. Eh. Kai. Abokina aka yi ne.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo Za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki.
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Ai ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wayo na shiga rudani wacce nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah wani.
Kai ba annabi ba ne, ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama. Tun da wannan halin naka.
Ya faɗa min cewa yana son ki ne da Allah, ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni? An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne? A gaskiya ni bana son shi.
Hanyar Allah.
Ai ko faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. To ba matsala. Bari in shiga ciki sai in turo ma ita.
Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba.
Ina kamar gara a fasa aurena da wannan yarinya.
Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa.
Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da ba mu san daga ina take ba?
Za ko ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka bace, kuma ba na son ka, ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki.
Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane, yar dattawa, wato Rabi'a.
To shikenan, an ba ku dama ku daidaita tsakaninku. Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
A yadda ni kuma ne.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren.
Hanyar Allah tana da yawa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!